رسولا شفى دواءنا بدوائه، جزى الله خير الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب، فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كتبها، وترزقنا بها تدبر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وكل به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بكرمك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 26 a cikin sura ta 56 kuma ta sura ta 57, wato ita ce Suratul Hadidi, inda Allah Maɗaukakin Sarki bayan ya yi mana bayani akan abin da ya shafi wato alhadidi, shi ne baƙin ƙarfe, da irin amfani-amfani nai da matsayi nai, to sai Allah Maɗaukakin Sarki ya bi da kissar Adamu Sani, shi ne Annabi Nuhu. Ana ta gabatar da Annabi Nuhu a cikin abubuwa da kissoshi, sai aka ba gabatar da Annabi Adam ba. Saboda kaga Annabi Nuhu shi ne wato shi a farkon manzanni waɗanda aka aiko da shari'a. Duk sauran abin da suka wuce tun daga Annabi Adam, Annabi Shisu, har Annabi Mahalaya'ilu, har Annabi Yarde, har Annabi Hallaruhu, har zuwa ga Annabi Nuhu. Sai ga Annabi Nuhu wajen annaba guda biyar da suka shuɗe. Haka har Annabi Adam ba wanda aka aiko da shari'a, sai Annabi Nuhu shi ne aka aiko da shari'a. Sannan kuma Annabi Nuhu kuma a kan kusa shi a Adamu Sani, domin ai duk al'umma gaba ɗaya in ba da waɗanda suka in da ba da zuriya gida ne, su zuriya gida ne, su kuma jikoki ne na Annabi Shisu, wato ɗan Annabi Adam, su ne suka tsira, amma duk kowa duk saura kowa halaka yi, sai wanda suka imani suka shiga jirgin. To saboda kaga shi a farkon manzo na shari'a, shi yasa Allah ya faɗa ku ko da ta zo sai ga an gabatar da kissarsa. Shi da Allah ka cewa ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة. Allah ce ولقد أرسلنا نوحا, hakika mun aiko Annabi Nuhu, وإبراهيم, mun aiko Annabi Ibrahim, وجعلنا Sanyaya annubuwata, annabta, wal kitaba, da littattafi, wato samawiyai, fi zurriyyatihima, a cikin zuriyarsu. Waɗanda annabi Adam, annabi Nuhu da Annabi Ibrahim, in ka diba duka annabawa masu shari'a, wato duk kusan ƙarƙashin su suke, musamman Annabi Ibrahim, wato duk littattafan ga guda huɗu da aka aiko annabawa, da Attaura, da Linjila, da Zabura, da Furqan, duk an aiko su ga zuriya Annabi Ibrahim. Ga zuriya Annabi Ibrahim. Shi na wanda ya ce yani, wato kitaba ɗin nan, yani abin da ya kalli al-kutuba, littattafai al-arba ta guda huɗu. At-Taurata shine Attaura, wal Injila da Linjila, wato wal Zabura da Zabura, wal Furqan da Al-Qur'ani shine mai rarrabewa. Wa innaha, hakika waɗannan littattafai duka an aiko su ne, an ba su da su ne fi zuriyar Ibrahim, a cikin zuriyar Annabi Ibrahim. Wato duk masu littattafan ga daga cikin zuriyar Annabi Ibrahim suke. Attaura an aiko ta ga Annabi Musa, Linjila an aiko ta ga Annabi Isa, wal Zabura an aiko ta ga Annabi Dawud, wal Furqan an aiko ta ga Annabi Muhammad. Kaga wannan da zuri'a ce wanda aka kashe Annabi Ibrahim. Allah ya ce wa minhum, akwai daga cikin waɗannan mutane, wa minhum muhtadin, akwai waɗanda a shiryayyu. Wato wa minhum, akwai a cikin ainihin waɗannan zuri'ar tasu akwai muhtadin, mai shiryuwa. Amma Allah ya ce wa kasirun minhum fasiqun, wa kasirun, mai yawa, minhum, daga cikin zuri'ar ta Annabi Ibrahim, fasiquna, wato masu ita da'a ne, ba su bi shi ba, ba su bi waɗannan annabawa ba. Allah ya ce summa qaffayna.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة، وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها. فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah madaukakin sarki ya ce summa qaffayna ala asarihim bi rusulina. Sannan Allah ya ce muka bi zuwa, wato ala asarihim, ga sawun waɗannan, bi rusulina, da manzanninmu. Wa qaffayna bi Isa ibn Maryam, muka bi da su da Isa ɗan Maryam, wato Isa, Annabi Isa ɗan Maryam yana daga cikin ainihin manzanni, suna daga cikin zuriya Annabi Ibrahim. Wa atainahu Linjila, mun ba Annabi Isa, mun ba shi Linjila, wato littafin da aka ce ma Linjila, wanda Allah mun sanyaya fi qulubil ladina tabauhu, wanda Allah mun sanyaya ra'afatan, tausayi, wa rahmatan, da jin kai, wato fi qulubil ladina tabauhu, a cikin zukatan waɗanda suka bi shi, wanda suka yi imani da shi kuma suka bi shi, ma'ana suka bi sawunsa akan addinin da yake kira, cewa shi Isa bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. To waɗanda suka bi wannan tafarki, waɗannan su Allah ne. Wato wa ruhbaniyatan, sannan kuma muka sanya ruhbaniyanci, hiya abin da aka ce Na bauta shi aka ce wa ruhaniyanci, wanda yake Allah ya ce ibtada'uha, su mabiyan na Annabi Musa su suka fara wannan, suka ƙaga ta. Mabiyan Annabi Isa alaihi salam su suka fara ta, ba wai sun gade ta ne, ba sun karɓo ta ne daga ainihin bakin Annabi Isa ba ta bisa ga hanyar wahayi. A'a, su ne suka ɗauka ma kansu, wato suka bi wannan hanyar ba don komai ba, don neman kusanci ga Allah, don neman yarda Allah. Ibtada'uha da suka fara ta min qibali anfusihim ba, amma ta jihar kansu, ba wai sun karanta ne ba cewa Annabi Musa, Annabi Isa ce ku yi kaza, ku yi kaza. A'a, su ne suka fara, wanda suke ba wanda ya ruhaniyanci sai mutane su. Ruhaniyanci kuma ba za a yi shi ba sai inda ta kai ta kawo, duniya ta zama gurbin jini, to sannan babu komi, ko mu kanmu muna iya haka. Malam ya kawo cewa idan abu ya kai ya kawo, ya zan gaskiya ta yi wuya, to ya kamata wato abin da an guzurin mutum shi zan ya maishe su ko dabbobi kamar irin tumaki ko awaki ko shanu, shi shiga daji shina kiyo, shina danganawa ga ko gudan duwatsu, shina bauta Allah. Saboda duniya ta zama gurbin jini, ba inda za ka dafa tsira in ba haka ne ba. To sai in ya zama haka nan, amma in ba haka ba, sam, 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 la ruhbaniyata. Allah ce ma katabnaha alaihim, wannan kuma wannan ta ba alaihim gare su, ai ma amarnahum, ba mu hore su ba bi hada ruhbaniyancin nan, illa sai dai, lakin sai dai fa'aluha, sun aikata ruhbaniyanci ibtigha'a ridwanillahi, domin neman yarda Allah, ana nufin mardatullahi, yarda Allah. Wa ma ra'awha, ba su kiyaye ruhbaniyancin nan ba har ƙarƙata, wato haƙiƙanin tsare ta. In don tarakaha kasirun minhum, mai yawa daga cikin su sun bar ruhbaniyancin. Wa kafaru, sun kafirta, bi dini Isa, da addinin Annabi Musa. Wa dakhalu, suka shiga, fi dini malikihim, a cikin addinin sarkinsu. Wa baqiya, wato ala dini Isa, kasirun minhum, mai yawa, mayawaita daga cikin mutane kuma, wato su ma sun wanzu a kan addinin Annabi Isa. Shi ne addinin da kira cewa Annabi Isa wato bawan Allah ne, ba ɗan Allah ba ne. An lura, wato fa amanu, sun yi sannan su waɗannan mutane bayan Annabi Isa ya wuce, sannan suka zo suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amanu bi nabiyina, suka zo suka yi imani da annabi mu. Waɗannan su ne ake ce ma hawariyawa. Hawariyawa, wato da abin shi ke, kissa tana da, wato wurin tana da rami-rami. Ba mu sani ko filin zai ɗauke ta misali, wato wanda abin yake farko. Yadda abin yake farko, abin da ka faruwa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, su Yahudawa ai ƙi ne suka yi, ƙi na gaskiya, saboda shi ya tsaya cewa shi bawan Allah ne. Inni Abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran asiya. To wannan dai bisa ga wannan tawarki ya tafi, sannan sai kiran mutane zuwa kaɗaita Allah. Saboda haka su kuma Yahudawa suka taru, suka haɗa kansu, suka ja Annabi Isa, suka yi ta jidali da shi, sai ya rinjaye su. Rinjaye da ya musu, ko da aka aiko Annabi Isa lokacin, an iske mutane wannan, mutanen wannan al'umma wannan lokacin, abin da suka kuri da shi, wato abin da suka kuri da shi ainihin likitanci da bokanci. To sai aka aiko Annabi Musa, wato da ainihin mu'jiza. Aka aiko Annabi Isa da mu'jiza, mu'jiza wanda ta keta waɗannan nasu. Duk abin da suke yi na magunguna ba su iya warkar da wanda aka haifa da makauta, ba su iya warkar da wanda aka haifa da ciwon bara, ciwon zafi, sannan ba su iya tada matacce. To duk wanda sai aka aiko shi da wannan mu'jiza, to sai ta so musu hankali. To shi na suka haɗa kai, suka so su kashe shi. Da suka zo su kashe Shi sai suka sa shi wani wuri suka kulle, sai suka nemi wani mutum cikin su zarumi, sai aka tura shi don suka kashe Annabi Isa. To da abin ya tsananta kwana kusan 3, to sai da abin ya tsananta, sai dai Allah da iko ne sai ya aiko girgije, sai aka ɗauke Annabi Isa, aka yi sama ta fili. Yanzu haka yana sama ne, kuma zai dawo. Sai aka ɗauke shi aka sama ta fili. To da aka tafi da shi, ko da wannan aka ga abin ya daɗe, sai aka ce kai bari a tai a gani. Ko da aka yi gwaro aka shiga cikin wurin da aka shiga, ko da aka zo ba a iske Annabi Isa ba, ko kuma su sun iske Annabi Isa. Don Allah da iko ne da ya ɗauke Isa, sai aka tura wa wannan mutum kamar Isa ga kansa. Da ganin kuka sami wa Annabi Isa da zuwa sun ce ina yake? Ya ce, suka ce ai, ya ce ai ban gani shi ba. Ya suka ce ai haka kai da Isa. Sai suka taru suka kashe shi. Bayan sun kashe shi, sai aka kawo wara a lalle kuwa jiki na jiki na wane, amma fuska ta Isa. To sai abin ya zama musu muhawara. To bayan abin ya zama muhawara, to sai ya zama waɗannan da an magoya bayan Isa hawariyu, waɗanda yawa su yanzu cewa wato waɗanda yawa wasiyar nan cewa ko baya gare shi manzo na nan ta yi bayansa, ismuhu Ahmad, sunansa Annabi Muhammadu. Falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To sai suka waɗi lokacin da ya bar musu wannan wasiya ce, to su sauran mutane waɗanda sai suka kasu kashi uku, waɗannan kashi uku sai suka tsaya suna bisa ga, sai da nan sai abin ya wace, sai abin ya rarraba ɗai ɗai ɗai, suka zama ƙungiya 72. Amma ƙungiya da 72, ƙungiya uku ɗai su an bisa ga tafarkin Annabi Isa suka kira. To waɗanda sauran ƙungiyoyi sai aka haɗe musu kai, sai aka yi ta yaƙa su, sai aka kasa cin su. Duk da aka yi yaƙi su suka samu rinjaya, duk da aka yi yaƙi su suka samu rinjaya. Da abin ya ɓaci ya ɓaci, sai dole aka bar su. Bayan an bar su, to sai akwai wani mutum wanda yake zarumi na ya yi iya da ya kasa, sai ya dawo, sai ya ce ya musulunta. Yana a kan tafarkin nan na Annabi Isa, shi ma ya ɗauki Isa ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Saboda haka sai ya tafi ya tafi suna kira akan kiran Annabi Isa, sai ya zauna ya yi ta karatu, ya yi ta karatu, yana karatu, yana wa'azi, yana bi. Sai dai ya zan duk waɗanda da aka bari, waɗanda da ya yaƙi da su, har sai duk ya wuce su, ya wuce su da ilimi, ya wuce su da wa'azi, ya wuce su da ɗaukaka, sai ya samu girma babba, sai zan shi da aka ji, shi da aka ji. Ashe duk wannan abin da ya yi, ya yi shi ne ba don komai ba, domin shi ɓata addinin Annabi Isa. To ran nan ana kuri, ana kuri da shi ran nan an yi sallar subahi an ƙare. Sunan wannan mutumin Bulas ko kuma Bulus shi ne suna, amma yanzu an kira ne Apollos, Apollos, Apollos. Shi an kira ne da littafi musamman nasu na Turanci da yake akwai tarihi a cikin Turanci da yawa. To sai zan shi sai da aka yi sallar subahi an ƙare, sai ya musu wa'azi. Cikin wa'azin da suka yi musu, ya ce musu, alhamdulillah, yau wannan daren na samu Allah, na samu Allah, na samu saduwa da Allah, Allah ya sauko, na sadu da shi, na ga Isa. Amma Isa ya yi wasiya, wasiyar nan ina so in samu mutum uku waɗanda zan isar da wasiyar nan gare su, saboda ni lokaci ya yi, wajibi na in nemi kusata zuwa ga Allah. Saboda haka zan ta yi in kusanci Allah. Wagga magana da suka yi sai suka saurare shi. Bayan ƙare sallah, shi kenan sai ya kira, ya zaɓi mutum uku. Waɗanda mutum uku da ya zaɓa, akwai daga cikinsu waɗanda ya zaɓa, akwai Yakubu, Akwai Malkanu, akwai Nasuru, waɗanda su uku sai ya zaɓe su, waɗanda shahararri ne. Sai ya zaɓe su, ya zaɓe su, shikenan sai ya gana su da su ɗaya bayan ɗaya. Kowane ya samu lokacin ganawa ne. Ya sama ainihin shi Yakubu lokacin ganawa da ya yi. Sai ko Allah ya sa ranar ganawa sai suka hau. Da ya zo ya haɗu da shi daga shi sai shi, ya ce, to abin da ya sa na kira ka, na ga hankalinka ya dace da yi magana da kai, iliminka ya dace da yi magana da kai, saboda shi ya sa na kira ka in faɗa maka cewa kai ba na iske ku cikin addinin gana Annabi Isa ba ce na iske ku. Ban rinjaya ba, na samu ɗaukaka, na samu kaza, ce kayi. Ya ce, to za ni faɗa maka abin da ya sa ni wuce ku, na samu wannan matsayi shine saboda riƙe abin da a gaskiya, wanda wannan abin gaskiya ba ka kai ga wannan makasudi sai ka riƙa shi. Sai ce mai mina na. Ya ce, to gaskiya ina son ka sani, shi ne don ka sani, shi dai Isa Allah ne. Akan wannan aƙidar da nake hannun jama'a, saboda ina son ka tabbatar da cewa kasancewa Isa Allah ne. Wannan magana da ya faɗa ma shi Marka, ya faɗa ma Yakubu, ya ce to kuma duk inda aka rawaya duniya, kar ka canza gari, ka ji hujja, ka ji hujja, ka ji hujja. Kuma ni lokacin da ya ta yayi, saboda shi Ubangiji shi ne Isa ya zo ya nuna akwai buƙatar in kusace shi. Saboda haka sai ya tura shi wata jiha, ya ce ka je wuri kaza ka zauna ka ci gaba da wannan aƙida. Shi ya je can don su watsa wannan aƙida. Bayan haka sai ya kira kuma na biyu, shi ne sai ya kira Markanu. Shi ko da ya kira Markanu suka gana, ya ce Markanu, ashe ba na iske ka cikin wannan addini ba? Ce ka iske ni. Ya ce to yanzu da ni da kai wane ne ya fi ɗaukaka? Ya ce ka yi da ɗaukaka. Ya ce to wannan ɗaukaka da na samu, da wannan hicin da ni, da wannan matsayi nawa, to abin da ya sa ni same shi saboda aƙidan nan da ni riƙe. To kuma yanzu Allah ya sauko ya yi magana da ni, kuma ya bar min wasiya daga kana ɗaya daga cikin mutum uku ɗin da ya kamata in faɗa in wa wasiyar, in isar da wasiyar daga gare ni, saboda ni lokacin da ya ta yayi, zan je in kusance shi. Sai ce mina na wannan abin? Ya ce to wannan abin shine ina so ka sani dai, wato shi Isa, wato Isa da nan da haka ni, wato ɗan Allah ne. Ya ce haka ne? Ya ce to, ya ce to kuma idan ka riƙe haka nan, duk irin girman da na samu za ka same shi, sannan za ka samu, za a yarda da kai, sannan kuma zan faɗa mishi in na samu da shi. Ya ce to, ya ce sai da ya tabbatar da hankali ne ya dawo ya yarda. Ya ce to shi kenan, ina so kuma ka yi wuri kaza. Ya tura wannan nan, ya ce kai ku ka yi wuri kaza, ka ce can ka kira su. Shi ko sai ya can inda ya tura shi, saboda faɗan samun ɗaukaka da neman samun haɗuwa da Annabi Isa, duk da ya ce da Allah na. Bayan ya yi wannan ya ƙare, sannan sai ya kira na uku ya gana shi. Sunan na uku shi ne Nasuru. Shi kuma kira Nasuru, ya ce ma Nasuru, ka san abin da ya sa na kira ka? Ya ce ai ni na shiga cikin addinin ku ko daga baya. Ya ce haka ne, amma duk na tsere ku ko? Ya ce ka tsere muna. Ya ce to abin da ya sa na tsere muku saboda wani asiri da na san shi wanda ba ku sani ba. Ya ce wani irin asiri na? Wani asiri ne asiri na? Ya ce asiri shi ne kuma wannan asirin da riƙe, fannonin ka dawwama, in baka san shi ka riƙe shi ba, ba za ka kai ga cikakken matsayi ba na samun yarda. Ya ce mina na wannan Ya ce matsayin shi ne ina so in gaya muku sani, wato Isa salisu salasati ne, wato Isa in Allah ne, Allah Allah ne, Maryam Allah ce. Ya ta kawo mai hujjoji, ya ta kawo mai hujjoji, ya ta kawo, sai da ya tabbatar da ya yarda. Ya ce to shi kenan, kuma zan tura ka wuri kaza, ka je can ka kiran mutane zuwa ga wannan aƙidar. Shi ko sai ya yarda, sai ya tafi. To wannan shi ne sanadin, wato sai Allah ya sa kira zuwa ga addinin da Annabi Isa kira ga daɗi sai ya rauni. Wannan kuma da bayan ya tafi, shi kenan sai ya je ya tsire kansa, sai ya mutu. Bayan ya riga ya zauna su ya ce kowai magana su kafe da aka su rabu da wannan aƙida. To shi ne sai wannan aƙida ta watsu, sai ya zan ƙungiya uku ɗin nan suna ta kira, suna ta kira, suna ta kira, har sun ka kai ƙungiya ɗaya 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 har ƙungiya 72. Kawai na wacewa ainihin ainihin ainihin. To Annabi ya ce waɗannan ƙungiyoyi guda 72 dukkan su guda uku ɗai su ne a bisa gaskiya, waɗanda a bisa ga turba Annabi Isa. Waɗanda guda uku ne ko bayan wannan kira ya gamu, ya yi yawa, ya gama duniya, duniyar su. To sai ya zan Allah ya kaddaci sai sarakuna na wannan lokacin, sarakuna na wannan lokacin suka zan suko suna da magoya baya, suka dinga ce wa sarakuna waɗannan mutane masu wannan aƙida ta zama bisa ga addinin Isa, kuma sun ƙi yarda a canza wato Linjila, a cire wasu abubuwa waɗanda an nauyi a cikin Linjila, sun ƙi yarda, kuma suna da jama'a. An dai ya yi abin da ya kamata, duka kamo su ka kashe su. To sai kuma wannan sarkin sai ya yarda da wannan magana. Yarda da ya da wannan magana sai ya kira su. Ya ce to abin da ya sa ni kira ku don in faɗa muku, mun dai ja ku koki, mun neme ku ku zo a cancanza abubuwa a tafi tare ko giya. Saboda haka yanzu abin da ya kamata za mu kashe ku. Sai suka ce a'a, kar ka kashe mu. Ba dai sun ba ku ba suka ce, ya ce to kar ku kashe mu, bar mu da aƙida mu, amma dai muna so gare ka ka ba mu dama. Ɗaya daga cikin su ce yana so, wanda jama'a ne, ya ce yana so a ba ni dama ni in koma daji, in gina sauma'a, in shiga ciki, in yi ta ibada ta ba da koma ta bale ga duk da ka gana a kai. Shi ya koma daji, ya gina sau, aka gina mai sauma'a, ya shiga cikin sauma'a nan shi na bautar Allah. Sai wanda ya zo yana ga aƙida ta yi koma koya. Shi ko ɗaya daga cikin su da jama'a ya ce shi ko abin da ya gano ba sai an kashe shi ba, ba dai so ganin su ba a yi ba. Ya ce to yanzu ina so ka bani dama, zan je mu shiga mu fita mu yi sayaha, zan je ni ku daji yi sayaha, ba ni komai, sai in zan cikin daji kamar dabbobi, in zan cikin dabbobi, wanda dabbobi ka cin na ka sha ruwa daji in sha, wanda suka kaza in yi, in zan ba ni nan, ba ni nan, ba ni nan. In ka ba ka sake gani na, in ko ka gana ka kashe. Ya ce shi ma an yi mai. Wanda shi ko ce a'a, shi ko shi na so a bashi dama shi koma daji shi ma shi gina rijiya, shi zauna can wurin rijiyar nan shi na bauta da shi da namun daji, shi ma aka ce an yi mai. To shi asalin shi kuma sai suka fita suka bar sarkin ga da shi da jama'a, sai suka lalata addini. Shi na Allah ya yi bayani nan cewa to waɗanda suka riƙe wannan addinin suna nan, suna nan, suna nan, masu son ga da masu sayar ga suna nan har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To suna suka zo suka aje kira, suka bi Annabi Muhammadu, saboda kira Annabi Muhammadu shi ya dace da kiran Annabi Isa alaihi salam. Shi ne Allah ya yi mana bayanin su cewa ya ce wannan aƙidar To su an mutane guda uku waɗanda suka ainihin fara ruhaniyanci. Wannan aƙida ita ce ruhaniyanci. Kowane su waɗanda ya rufe aure, ya rufe cin abinci mai daɗi, ya rufe sa tuwayi mai kyau, ya yi rufe mu'amala da mutane, illa ya koma daji shi na ibada. To shi ne aka ce ruhaniyanci. To wannan shi ne sanin farkon ruhaniyanci. Allah ya ce ruhana ba, wato ba su kiyaye ruhaniyancin nan ba. In don taraka kasirun minhum, da yawa cikin su sun bar ruhaniyanci, sun bar ruhaniyancin nan. Wa kafaru, su kuma sun kafirce bidini Isa, da addinin Annabi Musa. Wa dakalu, sun shiga fi dini malikin, a cikin addinin sarkin. Wannan magana ne, shi ne maganar sarki. Wa baqiya ala dini Isa kasirun minhum, su ko da yawa daga cikin sun wanzu akan addinin Annabi Isa. Da annabi manzo Muhammad ya zo, wa amanu bi nabiyina, sai suka imani da annabi. Wannan a taƙaice kenan da yake kisoshin na har Annabi Isa suna da yawa. Da muka ɗauke su ko aya guda ba mai sai ba mu karatu ba. Allah ya ce to fa ta da lazina amanu, su waɗanda suka ruhaniyanci na gaskiya, Allah Annabi Isa bai sa ba kuma bai cikin aƙida ta addini da wanda ya ce su yi, amma saboda su yi don Allah, don neman yarda Allah, don su tsira da addinin su, don su tsira da addinin su. Allah ya ce ba ta da lazina amanu bi, muka ba waɗannan da suka yi imani da Annabi Isa, wato minhum, daga cikin su, muka ba su ajrahum, ladansu, wa kasirun minhum fasiqun, amma wa kasirun, da yawa, minhum, daga cikin su, fasiqun, fasiqai ne. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به، ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم، والله غفور رحيم.
Allah mana sun ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kuma da kuka yi imanin Isa da Annabi Isa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa aminu, ku ba da gaskiya, bi rasulihi, da manzonsa, manzon Allah shine Muhammadin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Isa, da kuma Annabi Isa. Ku yi imani da Isa, ku yi imani da Annabi Muhammad, kuma ku yi imani da Isa. Ku game biyu. In kun kai haka, ku ko yu'tikum, Allah zai ba ku kiflaini, wato rabo biyu, nasibai da rabo biyu, min rahmati, na daga rahama Allah. Li imanikum, domin imanin ku, bi nabiyyi, da annabawa guda biyu. Kun imani da annabi, kun imani da Annabi Isa, ga Annabi Muhammad ya zo kun bi shi, saboda kuna da rabo biyu na lada. Sai ku suka riƙa wanda Allah ku dura, sannan Allah madaukakin sarki sai ya muku wani irin haske, tamshuna, da kuka tafiya, bihi, da hasken na ala sirati, akan tafarki madaidaici. Sannan kuma wa yaghfir lakum, sannan Allah shi kuma shi gafarta muku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai jin kai ne. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji mu.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Allah madaukakin sarki ya ce, wato liyalla ya'lama ahlul kitabi, Allah ya ce liyalla, wato liya'lama, don lamun nan, lamun nan sila ne, liya'lama, wato don ya san, ai ma'ana, ai a'lamakum, don ya sanar da ku, ya sanar da ku, bi zalika, da wancan nan ga Ghafurur rahim. Liya'lama, sannan domin sanar da ku zalika da wancan ranka, wato liya'lama Ahlul kitabi, wato don su mutanen littafi su san, wato Ahlul kitabi na nan mai a Taura da taura alladina waɗannan lan yu'minu bi Muhammadin, da ba su ba da gaskiya da Annabi Muhammad ba, domin su san an mukaffaratu min sabilati wa ismuha sunan da wato kabir shani wal ma'ana wai annahu cewa su san cewa su ahlul kitab annahu cewa su la yaqdiruna ala shay'in, ba su samun iko akan komai don falalin lahi, wato da falalan Allah, wato khilafu ma fi za'amihim, bisa ga sabanin abin da a cikin a ƙarya wasu da suka yawa a kan cewa su wai ai ba lahi, su wai masoyan Allah ne, wa ahlul wani kuma su mutane da Allah, ƙarya suka yi ji Allah. Don ma'anar falala, wato hakika ita falala biyadillahi, tana ga hannun Allah ne. Yutihi, Allah na ba da falalar nan, yutihi, Allah na ba da falalar nan ga mai sha wanda ya so. Don haka wa atal mu'minina, sai ya ba mu'minai minhum, daga cikin su, ajrahum, ladarsu, marratayn, su biyu, kama ta ga kamar da gabata. Wallahu, Allah, zul fadlil azim, ma'abocin falala ne al'azimi babba. Allah ka sa Allah game mu da wannan falalar. Saboda haka ya zo ga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce mutum uku, salasatu lahum ajrani, mutum uku lada guda biyu sun tabbatar musu. Wato rajul min ahlul kitabi, wato mutum da ya zo cikin Ahlul kitabi, amana bi nabiyhi, da ya ba da gaskiya da annabi shi da Annabi Isa, wa amana bi Muhammadin, sannan ya zo ya ba da gaskiya da Annabi Muhammad, wannan lahu ajrani. Wal abdul mamluku, da bawa abin mallaka, allazi adda haqqa mawalihi, wanda ya ba da haƙƙin masu gidajensa, wa haqqan Allah, kuma ya ba da haƙƙin Allah, bai wasa da shi ba, shi ma wa lahu ajrani. Wa rajulun da rajuli kana indahu rajul, da wata boya ta kasance wurinsa, ya ɗaura boya ta gashi na ɗakinta, amma kuma cikin wannan halin fa addabaha, sai ya ladabtar da ita, wa ahsana ta'dibaha, ya kyautata ladabtar da ita, wa allamaha, ya koyar mata ilimi, ya koyar mata ilimi, wa ahsana ta'dibaha, ya kyautata koyar da karantar da ilimi, summa a'taqaha, sannan ya ɗiyauta ta. Bayan ya ɗiyauta kuma, wa tazawwajaha, ya aure ta shi kansa kuma, bayan ya ɗiyauta ta kuma ya sake ya aure ta. To wannan mutum manzo Allah shi ma wa lahu ajran, shi ma yana da to wannan mutum uku kowane su yana da lada biyu, in ji Allah. Allah ka samu dace.
سورة المجادلة مدنية وهي 21 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, mun fara karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman, mai gamammen jin kai. Ar-Rahim, mai gamammen jin kai. Suratul Mujadala, wannan sura ai wata sura da cewa Suratul Mujadala. Wannan sura ita ce sura ta 58 a cikin surorin Alƙur'ani 114. Madaniyatun, wannan sura kuma Madina ta sauka. Ko shi akwai saɓani na cewa ta sauka duka Madina, amma dai an tafi cewa kasancewar ta saukar ta Madina duka ya fi ƙarfi, amma an samu saɓanin cewa akwai ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika Illa huwa ma'ahum. Aiwa, to wannan ayar, wasu sun cewa wannan aya Makka ta sauka saboda waƙi'a ta auku. Saboda waƙi'a ta auku. Amma dai mu'tamadi duk surar an ba ta cewa ba madaniya ce. Wa hiya 22 ayatan, aya 22 ce. Takan tafi kamar haka. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها. Ma'anar wannan aya wai, dama dalilin sauka wannan ayar, akwai wani mutum ana ce mai Ausu bin Sabitin. Wato shi Ausu ɗin nan Badari na, ya halarci Badar. Kaga duk wanda ya halarci Badar yana da daraja. Sannan akwai manyan yaƙe-yaƙe duk da shi aka yi. To shi wannan Ausu ne yana da wata mata. Wannan matar tana tsananin kyawu, tana da tsananin kyawu. Da ya aure ta, suna tare. To sai wata rana ya fita, ko da ya zo, sai ya zo iske ta tana cikin sallah. Ta yi sallah, tana cikin ruku'i, tana cikin sujudar sallah. To cikin sujudar sallah da take yi, wato sai ya dibe ta. Ko da ya dibe ta sai ya ga katattara ta. Sai katattara ga ta sai ta ba shi yawa. Dan yana son ta ƙwarai. Bayan ta ƙare da sallah, sai ya nemi saduwa da ita. Ya nemi saduwa da ita, sai ta ƙiya. Sai ya fushi, dama shi mutum na mai fushi. Da ya fushi, sai ya ce mata, "Anti alayya ka zahri ummi." Wanda ya fushi, da ta ga ya fushi sai ta dawo, ta mai da hankali, sai ce, "A ina, anti alayya ka zahri ummi. Ai ke da ni, ke kamar ban uwa ta ki gare ni," ma'ana ke haram. Wannan magana kuma garin can lokacin jahiliya, dan an ga yi ta saki batti na, saki na wanda ba a koma gyarawa. Ƙara mutum kenan. To sai hankalin ta ya tashi. Hankalin ta ya tashi. Sai ta zabura. Sai ta yi wurin manzo Allah, shi ma kai ne yana murna. Ko ta ce gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato sai ta iske shi. Kafin ta wurin manzo Allah sai ya lalaba ta. Ya ce, "Ai wannan ba komai na ba, saki na." Ta ce, "A ba saki na ba." Sai ta je inda manzo Allah. Ko ta je ta samu manzo Allah, ko ta ce ta tar da Aisha. Tana wa manzo Allah gyaran gashin kai, tana mai gyaran gashin kai, tana wanke mai gashin kai ne sallallahu alaihi wasallam. Ko ta tai rikice, sai ta ce, "Ya Rasulullahi, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna zawji, hakika mijina, Ausu bin Sabitin, Ausu dan Sabiti, tazawwajani, ya aure ni, wa ana shabbatan, ina karamar yarinya, ganiyatan, wato ina wato mawadaciya, wato isassan mace. Sannan kuma zatu ahlin, ina ma'abuciya ƴan uwa masu yawa, wa malin, kuma ina da dukiya. Hatta idza akala mali, har sai da ya cinye dukiya ta. Wa abna shababi, ya ƙare ƙuruciya, ma'ana ya tayi ƙuruciya ta. Wato wa tafarraqa ahli, ya wace min jama'a ta. Wa kabura sinni, shekaru na sun yi nisa. Zahara minni, zahara minni wa qad nadima. To sai gashi ya mini zihari, amma kuma yanzu ya yi da na sani. Yana so a samu mahita. Wa hal min shay'in, ko akwai wani abu yajma'uni wa iyyahu, da ka haɗa da shi, ya Rasulullahi, kai bayani ne in akwai. Sai manzo Allah ya ce mata, wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayani shine harumti alaihi, ke riga ke haramta gare shi. Wa qala, sai ta ce mai, ya Rasulullahi, wallazi anzala alayka, wato wato wallazi anzala alayka, na rantse da Ubangijin da ya saukar maka da Alƙur'ani, ma zakara talaqa, mijina bai ce ya sake ni ba, bai ba sake ni ba, balle ka hane ni komawa.
Wa innahu, kuma sani, abu waladi, shi ya uban ƴaƴana, wa ahabbun nasi ilayya, shi an mahi soyuwar mutane gare ni. Wa qala Rasulullah, Allah ce mata hayyo dai, harumti alaihi, ke haramta gare shi. Wa qala, sai ta ce ashku ila Allah. To duk da haka dai, wato ina kai ƙarar faƙati wa wahdati ila Allah, ina kai ƙarar faƙati, talauci na da kaɗaituwa ta, lillahi wa Allah. An ɗalar da husumati, na daɗe tare da shi, shi wanda mijin ɗin nan. Wa namalat lahu badani, wato gaba ɗaya, wato ciki na ya kakkaɓe, wato ya kakkaɓe gare shi, ma'ana wai wato tsakanina da shi dai, wato komi na kakkaɓe gare shi, ma'ana na koma ko na gauni ne kowa mai tsora. Wa qala manzo Allah ya rasul, manzo Allah ya ce mata ala, wato ki sani, ma araki illa qad harumti alayhi, ni wata sani ban ganin ki ba ta gyara gare shi, ki sani ke gyara gare shi. Don haka walam u'mar, ba a hore ni ba, fi sha'aniki, a cikin sha'anin ki, bi shay'in, da wani abu. Sai ke nan da faɗin haka wata ala sai ta ci gaba turaji'u Rasulullahi, tana sake komawa ta gaya manzo Allah magana. Wa idza qala laha Rasulullahi, idan manzo Allah ya ce ma harumti alaihi, haka man ta daga sauti. Wa qalat, ta ce ashku ilallahi, ina kai ƙarar faƙati wa wahdati wa shiddati hali zuwa ga Allah. Wa inna li sigatan sigaran wa in lam akun ilayya ja'u, ina da ɗan yara wurina ɗan ƙanana, in ni taro su wurina su ji yunwa. Wa in lam akun ilayhi ba'u, in ni bashe su wurina Allah su tozarta. Waje alabana ya ce sai ta shiga ta faura sa halin samai, tana ɗaukar sa sama. Wata kuma tana cewa Allahumma ashku ilayka, Allah ina kai ƙara gare ka. Allahumma anzil alayya, arju, Allahumma anzil ala lisani nabiyyika wa raji. Allah ina roƙon ka saukar da wato kurgewa ta akan harshen manzonka. Wa kana hadha awwalu jihad fil Islam, wannan shine farkon jihadi a cikin musulunci. Sai dai tana cikin haka, Aisha ta ce mata, wa qalat, wa qamat Aisha, don dole Aisha ta bar su da ita manzo Allah suna magana, ta koma can, abin da suka faɗi ba ta ji. Sai Aisha ta dawo, ta dawo, ta tashi, ta miƙe, tana kuma wankin sashen jikin manzo Allah. Tana cikin haka sai ta ga manzo Allah na canzawa. Ta ga manzo Allah na canzawa. Wannan canjin da yake yi ga alama duk sanda wahayi zai sauko mai. To tana ganin haka. Sai dai ta ga ita Aisha, ta ga manzo Allah ɗaya na canzawa. Ta ga manzo Allah ɗaya na canzawa. Ta ga ɗaya na canzawa. Sai faƙala, sai Aisha ta ce, haba wace, unzur fi amri, ja'alani Allahu fidaka ya Rasulullah. Yace kai saurare, wato fi amri, a cikin lamarina, ja'alani Allahu, Allah madaukakin sarki shi sanya ka fidaka, wato shi sanya ni fidaka fansarka, ya Rasulullah, ya kai manzo Allah. Da ta faɗi haka, faƙala Aisha, sai ta ce mata, ikisiri ko wace, wanda to Allah ki takaita magana. Don dole ta ba su yanzu ta dawo, kuma ita ta sake dawo wurin manzo Allah. Tana ce mai, ya Rasulullah, na yi maka wasa kaza na, wata tana tuna wani komi. To ita Aisha ce ko da wace ta takaita zancen ki. Wa mujadalati, da jayayya ki da manzo Allah, ki takaita. Yace amma ra'aytu wajha Rasulullahi, ba ki ganin wani fuskar manzo Allah ta yi, ta ga wani abu ya shigo wurin manzo Allah. Kana idza nazala wahyu, manzo Allah ya kasance in wahayi zai sauko wurinsa, akazahu min sabbati, kamar misalin angaje sai shiga manzo Allah, sai a wasu ɗora wani magagi a wani angaje, a wani kwana ne in wahayi zai sauko masa, sai ta ga irin wannan. Wannan ma ƙalar wahayi, lokacin da wahayi ya ƙare, ƙala manzo Allah ya ce mai ili zaujati, sai ki kira miji. Wanda aka sai ta kira mijinta, wata la alaihi Rasulullahi, sai manzo Allah ya karanta masa qasama Allahu qawlan lati tujadiluka. Hakika Allah ya ji wato Al-muzahiri, wato mai zihari, minha gare ta. Wa qala laha, wa qala ya kasance, qala laha ya ce mata, anti alayya ka zahri ukhti, ke gare ni kina matsayin wato kina kamar ban uwata, ma'ana wai ke haram gare ni. Wa qad sa'alatin nabiyya, ta tambayi manzon Allah an zalika ga wannan magana, wa ajaba, manzon Allah ya tanka mata bi annaha haruma alayhi, ita cewa ta haramta gare shi, ala ma huwa ma'hud, bisa ga abin da aka saba inda hukunsu min anna zihari, cewa bi anna zihari, cewa zihari mujibuhu, wato abin da a wajibcinsa furqatu mu'abbadatu, wato rabuwa ta abada. Wahiya, wannan mata sunanta ita ce Khawlatu bintu Salabata da Salabatu, wa huwa shi ko mijin sunansa Ausu, Ausu bin Salabata da Salabatu. Wa tashtaki, tana kai ƙara ila Allah, zuwa ga Allah, tana kai ƙara wahalata haka ne tuwarta wa ba ka ta talaucinta wasu mai da ƙananan yara da yara sigara ƙanana illa mathul ilayhi, illa mathul ilayhi, ita ta zuwa gare shi, ma'ana ta kai wurin shi, wato za mu sai su tozarta aw ila ko ko su tabbar wurin ta ja musu jiyuba don ba ta da abin da cije su. Kaga matsala biyu ta zo kenan. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Allah yana jin tahawurakuma, jayayya ku ya Rasulullahi, turaji kuma jayayya ku. Inna Allah, hakika Allah, sami'un basiru, mai ji ne ko basiru mai gani da, alimun masani da. Alladhina yunfiquna. Abin da muka yi daidai, Allah shi ba mu lada ne.
Amin.
Abin da muka kuskure, Allah shi yaye muna.
Amin.
Malaman mu da uwayen mu suka Allah mu kan hanya, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah ya gafarta muna.
Amin.
Gafarta mu uwayen mu.
Amin.
Gafarta mu malaman mu.
Amin.
Gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Dan alfarma Annabi Muhammad Ya Allah, muna roƙonka idan muka taru nan Allah ka tara mu ranar salama.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka gwada mana kowa junan mu barka.
Amin.
Allah muna roƙonka wannan wata mai albarka, duk alherin da aka samu cikinsa, Allah ka muna arzikin samu.
Amin.
Duk sharrin da aka ji tsoro ne cikinsa, Ubangiji Allah ka nisanta mu gare shi.
Amin.
Don albarka Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu cikin wannan za ka wata a cikin wannan wata.
Amin.
Allah dukkan matsalolin da suka dame mu, Allah muna roƙonka Allah ka yaye mana.
Amin.
Allah dukkan muna daga wanda aka cikin wata matsala, Allah wanda ya sani da wanda bai sani ba, Allah duka ka yaye musu.
Amin.
Dukkan damuwa Allah ka yaye musu. Allah ka biya mu.
Amin.
Allah wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Fitintunu da musibu da a cikin wannan ƙasa ta mu, Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah shugabannin da ka jarabe mu su ka ba mu, Allah ka ba mu zama lafiya.
Amin.
Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka taimake su.
Amin.
Allah amanonin da ka ɗora musu, Allah ka musu arzikin sauke waɗannan amanonin.
Amin.
Allah ka musu arzikin sauke amanonin.
Amin.
Allah ka tsare su ka tsare mu.
Amin.
Allah ka biya bukatun mu da nasu.
Amin.
Allah muna roƙon ka muna yadda muka so ka musu wannan tsoro.
Amin.
Don alfarma annabi ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Ya Allah muna roƙon ka Allah ka gyara halayen su.
Amin.
Kuma Allah ka ba mu iko musu biyayya.
Amin.
Don alfarma annabi ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah muna roƙon wannan ƙasa ta mu, fitintun da a cikin da musibu da tsanance-tsanance duka Allah ka mana maganin su.
Amin.
Mutanen nan bayan ka masu tsoro kawo da fitina su raba ƙasar mu, wato ka hana mu zama lafiya da yan uwan da abokan zaman mu da kuma makwabtan mu, Allah duk inda suke Allah ka mana maganin su.
Amin.
Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka aiki da musu.
Amin.
Don alfarma annabi ka Ya Allah muna roƙon ka duk inda musulmai suke Allah ka taimake su.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka taimake musulunci.
Amin.
Allah ka taimake musulmai.
Amin.
Allah ka karya kafirci.
Amin.
Allah ka karya kafirai.
Amin.
Don alfarman manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Ya Allah muna roƙon ka yan uwanmu da ba su da lafiya, waɗanda a gida ko asibiti, duk inda suke dai Allah muna roƙon Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Don alfarma Annabi Muhammad Ya Allah muna roƙonka wannan aiki na alheri da muke yi, Allah masu taimaka mana cikin wannan alheri, Allah ka taimake su.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka biya bukatun mu da nasu.
Amin.
Allah ka tsare mu ka tsare su.
Amin.
Allah ka muna yadda muka ga mutane su.
Amin.
Don alfarma manzon Allah Ya Allah, ƴaƴan mu sauran ƴaƴan mu, Ubangiji muna roƙonka Allah ka shirya mu da su.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Allah ka shirya mu da su.
Amin.
Allah muna roƙonka ƴaƴan mu waɗanda ka neman ilimi na addini da na zamani, Ubangiji Don albarkar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da damuwa Allah ka yi muna.
Amin.
Duk da muka jin labari sun kawo kusa gare mu, Ubangiji Allah muna roƙonka, Allah ka kai da su can ka gaba gare su.
Amin.
Allah, waɗanda duk aka hannu cikin waɗannan fitinu, Allah duk inda suke, Allah ka san inda suke. Allah muna roƙonka, Allah ka karya su.
Amin.
Allah, wannan dama da ka ba su suka yi wannan abin, Allah ka ƙwace ta.
Amin.
Allah ka ƙwace ta. Allah ka ƙwace ta.
Amin.
Allah muna roƙonka, kana kallo, Allah muna roƙonka ka kama su.
Amin.
اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر.
Amin.
اللهم أنزل عليهم البلاء والزلازل.
Amin.
اللهم أنزل عليهم البلاء والزلازل.
Amin.
اللهم أرسل عليهم الطير الأبابيل.
Amin.
ترميهم بحجارة من سجيل.
Amin.
اللهم اجعلهم كعصف مأكول.
Amin.
اللهم اجعلهم كعصف مأكول.
Amin.
اللهم اجعلهم كعصف مأكول.
Amin.
بحرمة نبيك صلى الله عليه وسلم.
Sallallahu alaihi.
Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi mana maganin waɗanda aka mutu cikin wannan.
Amin.
Allah, duk inda suke, Allah muna roƙonka, Allah ka kulle ta.
Amin.
Allah, wasu duk damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta.
Amin.
Duk hanyar da suka bi, Allah ka kulle ta.
Amin.
Allah, duk inda suke, Allah ka kulle ta.
Amin.
Allah ka kaskanta su.
Amin.
Allah ka walakanta su.
Amin.
Yadda suka walakantar da mutane, suka sa mutane baƙin ciki, suka raba su da gidajensu, suka raba su da lafiyarsu, suka raba su da rayuwarsu, Ubangiji Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka karya su.
Amin.
Allah ka bai su wa musu ɗauki don alfarma Annabi Muhammad. Allah, babu wanda ya buwaye ka. Allah, babu wanda ya buwaye ka. Allah, muna roƙon ka, yadda ka karya Fir'aunu, yadda ka karya Karuna, yadda ka karya miyagun kafirai waɗanda suka dami annabawa da mutanen kirki, Allah waɗanda mutane ka karya su.
Amin.
Allah, idan dama ta ka ba su kowace ita, Allah ka ashe damar don alfarma annabi ka annabi Muhammad.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka yi mana magani, ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu da sauran ƙasashen musulunci.
Amin.
Don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙon ka biya bukatun mu zahiri.
Amin.
Yan uwan da suka yi tahiyoyi da auren tahiya, duk inda suke Allah ka ba su nasara.
Amin.
Abinda suka so duka Allah ka ba su.
Amin.
Abinda suka ji tsoro duka Allah ka kiyaye su.
Amin.
Don alfarman annabi ka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yan masu neman aure Allah ka ba su.
Amin.
Mazan su da matan su masu neman aure duka Allah ka ba su.
Amin.
Waɗanda aka aure Allah ka kore musu abin takalifi.
Amin.
Don alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka roƙon ka biya bukatun mu zahira wa batina. Biya bukatun yan uwanmu. Biya bukatun masoyanmu.
Amin.
Bayan ka masu neman mu yi musu addu'a, maza da mata, yare da manya da suka duka, Allah ka biya bukatun mu.
Amin.
Bukatun mu da kuma suna alheri Allah ka biya mana.
Amin.
Da sharri Allah ka yi wa masu alheri ka biya mana.
Amin.
Don kadarin annabi Muhammad.
Sallallahu
Don annabi Muhammad. Don mutuncin annabi Muhammad. Don matsayin annabi Muhammad. Don yarda ka annabi Muhammad. Don girman Alƙur'ani mai tsarki. Don girman da saukar da Alƙur'ani. Don albarkar bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Qul huwallahu ahad.
Amin.
Allahu samad.
Amin.
Lam yalid wa lam yulad.
Amin.
Wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله.
آمين.
صلاة دائمة بدوام ملك الله.
آمين.